Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wani matashi ya fito yake cewa su fa sun fi ƙarfin soja, sannan sun fi ƙarfin police, sannan sun fi ƙarfin civil defense. Su fa sun nuna cewa sun fi ƙarfin gwamnati akan abin da yake faruwa a wato jihar Edo, inda waƴansu masunta, wato 'yan farauta, suka tafi farauta a 'yan ƙaramar hukumar Umuro suka samu suka kashe su. Hakan ya biyo baya ne bayan maganganu da ake ta yi, 'yan arewa ransu ya ɓaci, inda suke cewa za su ɗau mataki idan gwamnati ba ta ɗau mataki ba. To amma yanzu 'yan garin waƴansu sun ce suna tsorace, waƴansu kuma sun ce hakan ya ƙara sawa su sun ce su ba sa jin tsoro, duk abin da zai faru ya faru. Sai dai matsalan ba wai Kiristan suka tsana ba, ba kuma Musulmi suka tsana na arewa ba, sun tsana duk wanda ya shafi arewa, ba Musulmi ba, ba kuma Kiristan ba. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku.
Ba fa zaman lafiya ake nema a ƙasar nan ba, ba zaman lafiya ake nema ba. Ku saurari abin da wannan matsiyatan suke faɗa.
Police no go fit. I swear to Almighty God, eh? God forbid bad thing. Nobody no go fit.
Suka ce soja no go fit, police no go fit. Su sun fi ƙarfin kowa fa. Sun ce sojoji ma ba su isa ba, balantana police ba su isa ba. Mu kenan ranmu ba shi da amfani. Wai mun kun naɗa hannu haka, wai gwamnati za ta kwasan muku yanci. Wannan ma fa wanda ya fito ne. Abubuwan da ake wa 'yan uwanmu wanda suke fita neman abinci, wallahi yayi yawa. Wanda kawai Allah ya tona asiri ne muka gani yake fitowa, amma kashe mana 'yan uwa, zaluntan su da ake yi, wulaƙanta su da ake, wallahi yayi yawa. Wallahi gwamnati ba za ta taɓa ɗaukan mataki ba. An yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku. Na rantse da Allah wannan bara mu bari ba. Rai ɗin nan guda ɗaya ne fa, kuma kowa zai mutu. Wallahi idan muna tsoron mutuwa, tsinanne nake. Wallahi tallahi ba ma tsoron a mutu. Wallahi sai dai duk abin da zai faru ya faru. Wallahi bara mu haƙura ba, wallahi bara mu haƙura ba. Sai dai wallahi sai dai duk abin da zai faru a Najeriya ya faru, amma wallahi wallahi bara mu haƙura ba. Haba, wannan cin zarafi, cin mutuncin har ina? Wallahi bara mu haƙura ba, wallahi tallahi bara mu. In kana neman jakuna ka samu Kiristocin arewa, to an gama. Haka in kana neman jakuna ka samu musulman arewa, an gama. A kudu ba su ba damuwansu kai Kirista ba ko kai musulmi. In dai har kai northerner ne, in kai ɗan arewa ne, ba abin da ya dame su da kai. In dai balantana in dai da ka yi Hausa, sunanka aboki. In dai a can ne Kirista ya ga musulmi, da ka ga haka da su jo ne. Kirista da musulmai a can sun zama ɗaya, 'yan arewa ne. Amma a nan Kirista da musulmai fa ba 'yan uwa ba ne. A can Kirista da musulmai 'yan uwa, amma a nan Kirista ya zagi musulmi, musulmi ya zagi Kirista. Wai a inda Najeriya yake har wani talakan Kirista ko talakan musulmi zai ringa faɗa da junan shi? A inda ake cikin wannan wahalan, a inda ake cikin wahalan nan, kowa bare yi addinin shi cikin salama ba. Sai kaga idan abu ya samu musulmi, kaga Kirista na jin daɗi, ko kuma idan abu ya samu Kirista, kaga musulmi na jin daɗi, kuma dukkan su talakawa. Gwamnati na wasa da hankalinsu. Kirista da musulmai na arewa, Kirista da musulmai na arewa, har yanzu ba ku san ma inda kuka dosa ba. Har yanzu ba ku san inda kuka dosa ba. Ko kuma ka gansu Kirista na faɗa da musulmi, ko ana faɗa akan addini. Kowa ya yi addinin shi mana, kowa ya yi addinin shi. Only God can judge, only God can judge.
Yawan mu ya zama mai fa'ida. Wallahi mutanen garin nan, ko ba ku faɗa ba, sun ji a jikinsu.
Sun ji tsoro.
Sun tsorata.
Tsorata.
Wallahi sun tsorata.
Kwana kwana. Wani da nije gida na kallo na ake Alquran.
Yadda ka shiga yanzu, malam, ɗarɗar ake da kai.
Ɗarɗar suke yi, wala aka bi ni da kallo. Ka san ina cikin arnan Wallahi.
Wallahi tallahi. Kuma wannan wannan wallahi alheri ne gare mu. Sirrin da ke ciki shine mu ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya. Amma ban da rusa abubuwa. Eh, ban da bata dukiyoyi, a'a. A dai zanga-zanga a nuna dai rai ya ɓaci, an taɓa mu, dole mai kuka. An kashe mana 'yan uwa, dole mu nuna abin ya taɓa mu. Dan ba haka muka yi ba, to gaba ma'adalla sai ya fi wannan. Amma wannan abin da aka yi garin nan yanzu da ko ina ɗauke wuta, ina tabbatar muku da sun ga wani abu ya faru kwatankwacin wannan, da kansu daji su kashe wuta. Sai Hausa, kada ku sake ku taɓa Hausa wannan ba.
Amma daga bisani mazauni gurin kuma matashi Ya faɗi cewa 'yan garin fa a tsorace suke, duk inda suka ga ɗan arewa a hargitse suke, ba sa iya tsayawa a guri ɗaya su kalli 'yan arewa. To me za ku ce? Fatanmu Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya.